Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau kamar yadda muka yi muku alƙawari cewa cikin yardar Ubangiji za mu dawo wajen sarkin askar jihar Kano baki ɗaya domin mu ƙarasa program da muka ɗauko. Cikin yardar Ubangiji ga shi Allah ya ba mu dama mun dawo wannan gida kuma mun tadda sarki yau ya fito a sarkin askar. Wancan lokaci ya fito da rawani, yau ga shi ya fito a shiga irin ta sarakai. Insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka yi muku alƙawari za mu ci gaba da tattaunawa da shi a cikin wannan shiri na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. Naku Shamsuddin Dashi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri da yardar Ubangiji insha Allahu Rabbi. Kuma kamar yadda nake gani in muku wani tsegumi, ga shi nan sarki fa ya fito da wani abu, ya hudo harshensa da wani kamar rodi ne ko ƙarfe ne, ga shi nan kamar yadda kuke gani. To ba mu san haka za a yi program ɗin ba ko sarki sai ya kintsa ya gyara tukunna, shi ne cikin yardar Ubangiji. To ga shi nan sarki ya zare. Sarki, barka da wannan lokaci.
Barkanmu da warhaka.
To kamar yadda muka yi alƙawari cewa za mu zo mu ci gaba da program da muka ɗauko shi na abin da ya shafi wannan sana'a taku ta harkar wanzanci tun daga tushe, daga yadda muka faro. To yau ga mu Allah ya dawo da mu.
Alhamdulillah.
Na'am, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga, kasancewar an yi duk shimfiɗar da aka yi a baya. A wancan lokaci mun yi alƙawari za mu dawo domin mu ɗora kan wannan sana'a taku. A yau da abin da za mu fara, a baya mun yi bayani na irin maganinnika da al'amarori da kuke da shi. To dole aiki an ce sai da kayan aiki. A yau za mu fara ta kan kayan aiki.
Na'am.
Da me da me kuke aiki da shi a cikin wannan sana'a?
To alhamdulillahi, aiki sai da kayan aiki.
Na'am.
Wato aiki ba zai yiwu ba sai da kayan aiki.
Gaskiya ne.
Haka Hausar taka ta nuna ko?
Haka take.
Haka abin yake. Shi wanzanci akwai kayan aiki na sarari.
Na'am.
Akwai kayan aiki na ɓoye. Kayan aiki na sarari shi ne wanda zahiri wato mutane suka sani. Shi ma kayan aikin na ɓoye mutane sun san wanzamai da su. To amma wannan wani abu ne daban.
Na'am.
Kamar in baka misali, soja ba bindiga mene ne?
Ya zama Na'am.
Ya zama mace. Direba ba mota ba amfani.
Gaskiya ne.
To wanzanci sai da kayan aiki. Wato kayan aiki na ɓoye kenan, na sirri.
Na'am.
Kayan aiki na sarari da kake tambaya su ne irin kaya da muke yin aiki da su a aikace, a sana'ance, a gargajiyance.
Na'am.
To zamani Allah ya kawo mu har na zamanin mun haɗa. Aikin wanzanci baya yiwuwa sai da kaifi, baya yiwuwa sai da tsini, baya yiwuwa sai da abin da zai yi riƙo kamar abin da ake cewa arautaki, makamancin irin waɗannan abubuwa.
Na'am. Na'am.
Yanzu kamar misali abin da mutane suka fi sani, aski. Aski ba zai yiwu ba sai da kaifi. Asakenmu kaifi ne da su.
Na'am.
Ina fata an gane, tun kafin zuwan reza har kuma Allah ya kawo reza. Kaciya da akan yi ba za ta yiwu ba sai da kaifi. Ina fata an gane.
Na'am.
Kamar aikin cire 'yar wuya da ake yi ko angalawai, sai da kaifi da abin da yake daddausa, shi ba zai yi rauni ba.
Na'am.
Kamar dogari. Ina fata an gane.
Na'am.
Hatta basilla duk kayan aiki ne a wanzance. Almakashi irin na gargajiya ga na zamani nan.
Na'am.
Su kansu asaken ga na zamani nan. Da sauran makamantan irin haka. To kayan aikin wanzanci a dunƙule kaya ne waɗanda suka shafi irin kayan da likitoci suke amfani da su. Ka ga likitan zamani ba yadda za a yi ma aiki ba kaifi. In zai operation sai da kaifi.
Na'am.
Akwai abin da hudawa za a yi, tsini da sauran makamantan irin haka. Saboda haka Allah ya kawo mu zamani wanda in dai ba na'ura ba, duk irin kayan aikin da likitan zamani yake amfani da shi, wanzami in ya kai zai iya amfani da shi.
Sarki, akwai sunayen da na ɗan rirriƙe, ban sani ba ko jama'a za su so su san mene ne su. Misali zabira, mene ne zabira?
Zabira ita ce wannan. In ka ji an ce zabira, to wannan ita ce zabira.
To.
Ba ita ainihin aska da ake da
Aska daban, wannan ita ce zabira.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Kamar maƙera suna da uwar maƙera.
Eh.
To wannan ita ce uwar wanzamai.
Zabira.
Zabira ba? Duk wanzamin da bai da zabira ai ba wanzami ba ne.
Na'am.
Ba zai daraja ba, ba zai kwarjini ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Ita waccan aska sunanta.
Ita ce mai kaifi.
Ka san mu duk inda muke suna nan.
Na'am.
Ka ganta?
Ita ce wannan.
Wannan ita ce aska.
To.
Akan yi aski da ita.
Na'am.
Akan yi kaciya da ita, duk wani abu da kaifi zai yi.
Eh.
Wannan za ta yi shi insha Allah. Ma'ana ita ce aska, ainihin aska da ake cewa.
Na'am.
Ina fata ka gane.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka kaifinta ya fi kaifin reza.
Kuma ga ta ido. A'a.
Wannan ba?
Eh.
Ta fi reza kaifi.
Kuma ga ta a ido, ga ta a harshe. Subhanallah.
Bari ka ga misali.
Kai.
Tana da kaifi na ban mamaki.
Ita ce aska.
Ta fi wuƙar fawa kaifi.
Na'am.
Wannan ita ake kira aska. Saboda haka kayan aikinmu duk abin da likita zai iya amfani da shi a zamanance.
Na'am.
In dai ban da na'urori, lallai ina ganin insha Allahu a wanzance za mu yi aiki da shi.
Na'am.
Saboda haka kamar arautaki da nake magana na cire haƙori ko riƙe abu.
Eh. Na'am.
Duk yanzu zamani ya zo mana da abubuwa ga su nan na zamani waɗanda suke ba sa tsatsa kuma na zamani ne, kayan aikin likitoci ne.
To sarki, idan mun tsallake aska da awar ciki da kai magana.
Na'am. Na'am.
Akwai abin da ka ce mai wanda shi ba shi da kaifi.
Dogari.
Dogari.
Eh, kana so ka gan shi?
Menene amfaninsa?
Dogari akan danne harshe da shi.
Na'am.
Kuma akan yi aikin anguriya da shi.
To.
Yawwa, hatta safar hannun nan duk zamani ya zo mana da su kuma muna aiki da su.
Na'am. Sarki, idan mun tsallake batun kayan aiki.
Na'am.
Mu tsallaka wani gurin, shine batun 'yar wuya da kai magana.
Na'am.
Akwai abubuwa da ake yi wa jarirai a ƙasar Hausa nan tamu. A ce ko cire beli, ko 'yar wuya, ko Anguriya da kai magana.
anguriya.
Menene 'yar wuya? Menene beli? Menene anguriya? Kuma menene fa'idar cire su a jikin mutum?
To, mu a yarenmu a wanzance yana bambanta da yaren mutanen gari.
Na'am. Eh.
In an ce 'yar wuya, to dama a wuyan take, a saman ganda take fitowa za ta yi haka. Ita ce a turance suke ce mata uvula.
Na'am.
Saboda haka kayan aikinta abu biyu ne. Akwai ƙoshiya, akwai dogari.
Na'am.
Da su ake aikinsu. Saboda haka akwai angalawa, wanda wasu ce angalawai. A turance suna cewa tonsils. To shi ma kayan aikinsa akwai dogari, akwai 'yar tsago.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Kowanne aiki da irin yanayin kayan aikinsa.
To da shi angalawai ko angalawa da kai magana, da shi ita 'yar wuya duk abu ɗaya ne ko suna da bambanci?
A'a, suna da bambanci. Wannan tonsils, wannan uvula.
Na'am.
Wannan 'yar wuya, wannan angalawa.
To kuma duk a baki suke fitowa?
Duk a wuya. Ai wuya nan da kake gani, akwai larurori sama da abu 10.
Na'am.
Daga baki zuwa bakin maƙogwaro, wajen kwaɗon maƙogwaro, akwai larurori daban-daban sun fi 15. Aƙalli kenan sun fi 15. Akwai larurori daban-daban daban. Bari in baka misali.
Na'am.
In ka ce ciwon haƙori, ai a baki yake.
A baki yake.
Akwai mele da yake kama dadashi ko leɓe. Akwai ainihin abin da yake fasa tsakanin harshe da leɓe.
Na'am.
Ai, da dadashi, wanda yakan fitar da jini. Kaga jini iya fita babu dalili.
Na'am.
Akwai nowa, akwai afata, akwai ita 'yar wuyan, akwai angalawai. Ina fata ka gane, akwai ƙunsusu da ake cewa, shine wanda in ka buɗe bakin maƙogwaron mutum, in ka duba can jikin bangon, za ka ga ainihin wasu ƙuraje wanda suke shiga cikin maƙogwaro.
Wannan a wuya. Na'am.
Saboda haka akwai ciwon kwaɗon maƙogwaron kansa. In na ringa lissafo ma sai su cinye mana lokacin.
Na'am.
To amma dai tambayar mutum da wannan shine abin da aka fi da ita kamar beli, 'yar wuya da anguriya da kai magana. Menene fa'idar cire su a jikin ɗan adam?
Yar wuya nama ne ƙari a jikin ɗan adam. Ana samun wanda ba shi da shi, amma a cikin mutum 100 sai kai sa'a za ka samu mutum biyu
wanda ba sa zuwa da wannan.
Wadda ba sa zuwa da shi. Wasunsu ma in an duba a lokacin babu, in jikinsu ito ko kuma za a ga ta zo. Saboda haka yadda ainihin bakin maƙogwaro yake, Allah ya tsara bakin maƙogwaro i zama babu wani abu a tsakaninsa sai kwaɗon wuya. Shi kwaɗon wuya shi a ƙasan maƙogwaro yake. Duk wanda ya buɗe bakinsa zai ga wani abu ta ƙasan harshensa, kan harshen ciki ƙasa ya ɗan leƙo sama. Wasu suna tsorata su ɗauka wani abun ne. To wannan shi ake ce kwaɗon maƙogwaro. Wannan naturally haka yake. Idan kai magana shi ne dalilinsa wannan muryar ta take fitowa.
To.
Idan kai haɗiya shi yake sarrafa maƙogwaro yake haɗiya. Da za a cire wa mutum shi i zama bai mutu ba, to in yi magana ba za a ji muryarsa ba.
To.
Sannan kuma in zai ci ko zai sha kwararra kawai zai dinga tafiya.
Ba tare da sarrafa tasrifi da
Babu tasrifi. Saboda haka ita 'yar wuyan nan ta sama take kallon ƙasa. Takan yi girma ta zama ɓuleliya kamar yatsa. Wata ta zuƙe ta yi ruwa ta huje tana zub da ruwan. Wannan ruwan idan mutum yana haɗiyarsa to yakan sa mutum tashin zuciya, yakan sa rama, yakan sa mutum ya lalace. Lalacewa ta wato nagartar ginuwar jiki yakan yi wannan. Kamar angalawa shi ma yakan yi ruwa kamar yadda maruru yake ruwa, har ma ka ga akwai wani abu fari-fari da yake fitowa a cikinsa, wanda in yi ruwa duk ciwon da yake ruwa in yi ruwa to fitar ruwa shine samun lafiya. Kowanne irin ciwo ne.
To.
Kakare haka, maruru haka, jambaɗe haka, shi ma kuma haka. Saboda haka duk ciwon da yake ruwa in aka bar ruwan, ruwan zai dinga riɓar da naman jiki ne yana ci. Amma in aka fitar da ruwan yakan zama waraka, sai kuma a yi magani da wannan guri zai dasace. Ina fata an fahimce ni.
To.
Na'am.
Tambayar mu fa'idar cire su daga jikin mutum.
Fa'idar cire su.
Na'am.
Abu na farko da zan kawo wanda zai iya zama dalili ko hujja. Akwai Ubayyu bin Ka'abin ya yi rashin lafiya, ya lalace, ya rame, iya ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka ya yi magani, ya yi magani, ya yi magani. Sai Annabi alaihi salatu wassalam isa ɗaya daga cikin sahabbansa wanzami ne. Wasu sun ce Abu Talha, wasu sun ce Abdullah, dukkansu wanzamai ne. Amma idan aka duba cikin Tajin Jami'u Sagir sifili na 3 zai ga Abu Talha ya kawo. Cikin babun da ya magana akan tib magani. Ya tura shi ya je ya ga halin da yake ciki, ya duba bakin maƙogwaronsa, ya ga akwai matsalar ‘yar wuya da angalawai. Saboda haka shi mara lafiya bai san me damuwarsa ba. Saboda haka ya zo ya gaya Annabi alaihi salatu wassalam ga halin da yake ciki. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya je ya aikinsa abin da ya ga ya dace. Saboda haka da ya je ya tarar da ‘yar wuyan nan ta yi ruwa, ya cire. Ya kuma hadisin ya ce sun makawahu alaihi, ya gyara masa bakin maƙogwaron, wato siga angalawai ɗin, kuma ya ba shi magani ya warke. Ina fata an gane. Wannan Fa'ida ce mai girma.
fa'ida ce.
Sannan kuma ita rashin cire ta, kamar yadda na faɗa, idan ta yi girman da za ta hana mutum tohuwar jiki tana yi. Idan ta yi ruwa kuma ruwan ya zama guba. Domin da ba ruwan ya samu. Saboda haka wannan ruwan ya zama guba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To saboda haka in aka cire wa yaro tun iya ƙanƙani aka zare ta kamar yadda ake zare ƙaya a jiki, sai an ga dama za ta yi jini.
Subhanallah.
Har abada yaro ba shi ba ciwon maƙogwaro ko mutum.
Domin in an batta kuma takan haifar da jijiyoyinta, su ne jijiyoyin kunne, jijiyoyin maƙogwaro da sauran makamancin irin haka. Takan haifar da shi tonsils, angalawai da akan ce. Ina fata an gane.
Na gane.
Saboda haka cire ta yakan taimaka matuƙa ƙwarai da gaske Wajen ginuwar jikin ɗan adam.
wajen ginuwar jikin ɗan adam.
Kuma kamar ita anguriya da kai magana, da ita 'yar wuyan, duk ayyukan jinjiri ne lokacin da yaro yake ƙarami bai san ciwon jikinsa ba. Hadisi ya gabata cikin Sahih Muslim. Abin da yasa nake kawowa dalili mai ƙarfi. Wato Ummu Atiya ta je ta yi aikin wanzanci, wanzamiya ce mace. Annabi alaihi salatu wassalam ya tambaye ta me ta yi, sai ta yi masa bayanin duk yadda ta yi aikin. Sai ce ya yi kyau a kula wajen tsafta da bin ƙa'idar aikin. Abin da ya ce mata kenan. Saboda haka hadisi ya tabbata cewar idan, wato saboda hadisi yana so ya nuna mana muhimmancin yin aikin anguriya. Ya ce idan masu kaciya biyu suka haɗu wanka ya wajaba. To ajiye maganar addini ɗauko al'ada. Domin addini bai ginu ba sai da al'ada. Idan al'ada ta saɓa wa addini sai mu batta. Yahudu da Nasara duk suna yin wannan ayyukan. Aikin suna da ake yi in an haifi yaro a yi masa aski, a cire 'yar wuya, a yi aikin anguriya, Yahudawa suna yi, Nasarawa suna yi. Ina fata an gane. Amma da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, baya cikin Nasarawa, baya cikin Yahudawa. Da ya goyi bayan abin sai kuma su kuma suka kangare masa. Me yasa Yahudawa da Nasarawa suke yi? Akwai fa'ida a ciki. Me yasa yanzu suke yaƙar abin? Saboda kada a yi nutso a cikin waccan fa'idar, a tafi a cikin sha'ani na rayuwar duniya kawai. Ina fata an fahimce ni.
Na fahimta.
Saboda haka a nan Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce ku saɓa wa Yahudu da Nasara da abin da suke yi lokacin da aka haifi yaro yana mai kwana 7. Sun daina askin suna, ku kuma ku karfafe shi. Suna shafa jinin abin yanka, ya ce ku shafa za'afaran akan abin da aka yanka. Aka yi wa aski. Ma'ana an wa yaro askin suna, akan shafa za'afaran akan yaron domin ya yi albarka kuma ƙwaƙwalwarsa ta zama fresh, ma'ana ya samu Ba wani abu a cikinta, sannan ya samu lafiyar ƙwaƙwalwa, kuma sannan duk abin da ya shiga na ilimi za ta yi capturing.
Ba wani abu a cikinta.
Ina fata an gane. Amma kaga yanzu mata su ce "Ah, hoto za a yi, hoto za a yi waye."
Ba za a yi su
Ce ku bambanta tarbiyyar 'ya'yanku da 'ya'yan Yahudu da Nasara da yin askin kwana 7. Har ma akwai nasi na hadisi da ya ce wa Fadimatu binti Jahashin, ya ja kunnanta da cewar kakki yadda ki haihu ɗanki yana mai kwana 7 ba aske gashin kafircin da yake kansa ba. Ma'ana gashin suna. Ma'ana bambanta tsakanin ɗabi'ar Yahudawa da Nasarawa, domin su sun daina saboda zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Ina fata an gane.
Nakan ji ana cewa yanzu zamani ya zo da kukan ba da magani ko rubutu ko makamancin wannan da ba sai an yi wannan aikin ba kuma wannan magani ya yi making ɗin wancan aikin.
Fahimta ce, kuma har kullum mutane kowa so yake samu hanyar da zai ci abinci. Can fa na gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa an cire. Ai da wannan rubutun shi kamata ya nuni da shi, amma ya nuni da cirewa. Kamar cindo in ya fito a yatsa. Ba na ce babu ba saboda fahimtar mutane. Cindo in ya ciro fito a yatsa, in za ka shekara kana wanke wannan cindon da ayar Ƙur'ani ba zai cire ba. Ka gane me cindo?
Na gane cindo.
Ƙarin yatsa
Ƙarin yatsa da ake samu.
Ko a ƙafa. Ita wanke shi da ruwan rubutu yana nan ba zai motse ba sai ya riƙa. Amma da za ka ƙyale rubutun ka ɗauko almakashi ka datse shi, shikenan sai ya fita.
An gama da shafin.
An gama da shafinsa. Haka yar wuya take. A sha rubutun, darajar rubutu, darajar Alƙur'ani, tunda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa shi shifa'un ne linnasi.
Linnasi. Na'am. Na'am.
To Allah zai iya hana ta tasiri, amma yayin da jiki i tohu kuma za ta iya motsawa.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Ko da za a shanye Ƙur'ani, in an duba ta sai an ganta tana nan. Fagena ne wannan.
Gaskiya ne wannan.
In ba fagenka ba ne kar ka Musa.
Na'am.
Sai ka duba ka tabbatar. A yi rubutu a bai yaro ya sha rubutu a bashi.
Na'am.
In ki taso a buɗe a duba za a ganta. Sai dai darajar Alkur'ani kuma Allah zai iya hana ta tasiri.
Na'am.
Amma tana nan. Amma in yaro ya samu canjin tohuwar jiki, canjin yanayi, za ta tashi.
Na'am.
Wannan gaskiya ne, haka yake.
Sarki, idan mun bar wannan shafi, akwai shafin da mutane suke ta cece kuce akan ku wanzamai, musamman irin in kuna yanayi na biki, wasanni da kuke yi, ko ga yanzu mun fara mun ga yadda ka huda harshe, wasu sukan tuhuma ku cewa ko tsafi kuke ko menene, wasu abubuwan da kun ce kai.
Na'am. Na'am.
Ya kuke da wannan kamar ƙalubale da ko challenge na mutane?
Eh, zan baka amsa a bayani kuma a zahiri.
Na'am.
Usman ɗan yago min audugar nan. Yago ta da ɗan auki. Inganta.